To sakataren tsaron Amurka Janar Mattis yana ɗaya daga cikin manyan jami'ai masu yawa da suka hice daga gwamnatin shugaba Trump. Ya sanar da murabus ɗin ne bayan Mr. Trump ya ɗauki matakin janye dakaran Amurka 2,000 daga Siriya. Yanzu kuma akwai rahotannin da ke cewa Amurkar tana kuma shirin kwashe sojoji 7,000 daga Afghanistan. Ga Yusuf Ibrahim Yakasai da ƙarin bayani.
Shugaban ya daɗe yana adawa da tura sojoji zuwa Siriya da Afghanistan, yana mai amannar cewa yaƙi ne da bai yi nasara ba a waɗannan wurare da magabatansa a White House suka bar masa. To amma a halin yanzu a Siriya akalla ya kawo ƙarshen lamarin, kuma wannan ne abin da ya haddasa saukar sakatarensa na tsaro. A wasiƙarsa ta murabus, Jim Mattis, wani tsohon janar na soja, ya bayyana ƙarara cewa yana da matsala da galibin matakin shugaban. Ya bayyana cewa gwamnatin Trump ba ta jajircewa sosai, kuma ba ta fayyace manufarta ga Rasha da China, ƙasashen da ya ce waɗanda muhimman buƙatunsu na ƙara saɓawa da na Amurka. Shawarar ta shugaba Trump ta tayar da ƙarin tambayoyi fiye da amsar su. A Siriya alal misali, ta yaya janyewar Amurka za ta taimaka ga tabbatar da murƙushe ƙungiyar IS? Ta yaya za a kawo ƙarshen faɗa a jin Rasha da Iran? Kuma ina Amurka za ta bar ƙawayenta, wato Kurdawa, waɗanda ga alama a halin yanzu an yi watsi da su? Afghanistan, manufar Amurka ko da yaushe ita ce ta nuna wa Taliban cewar ba za su iya samun nasara ba, ta tilasta musu shiga tattaunawa. To don haka wani irin saƙo ne janye wani ɓangare na Amurka zai aika musu? Shawarar Mr. Trump za ta iya tsowarta ƙwararru, to amma za ta faranta ran magoya bayansa a gida. Wannan zai kasance babbar manufar shirin janyewarsa. To amma janyewar na buƙatar wani abu na ko me zai biyo baya. Kuma da wuya ga wata manufar jagoranci a sabon matakin na Trump.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yau marasa wurin zama yana daɗa ƙaruwa a Legas, birni mafi girma a Najeriya. Amnesty International ta nuna cewa an tilasta wa mutane fiye da 30,000 barin matsugunansu, sannan wasu 300,000 suna fuskantar barazanar kora. Baya ga haka, mutane da yawa kuma sun nemi mafaka a Legas ɗin sakamakon rikicin Boko Haram. Ga labarin wasu marasa mahalli da ke kwana a ƙarƙashin wata gada.
To live under the bridge.
Zuciyata ba ta son rayuwa ƙarƙashin gada, to amma ba ni da zaɓi. Na zo Legas ne domin neman abin tsira.
My name is Godwin.
Sunana Godwin, ɗan shekara 23, a kan titi nake kwana.
I'll be a jobless
Na kasance bani da aikin yi, ina gararan ba kan tituna tare da yin bacci ƙarƙashin gada.
The first 40 or 50
Dala 110 zuwa 140 da na fara samu, na yi ƙoƙarin ɗaukar hayar gida, to amma a Legas a halin yanzu kana buƙatar dala 400 zuwa 500 ne don samun hayar ɗaki ɗaya.
Get it. What I was in my
A lokacin da nake ajin ƙarshe a jami'a, nikan ji cewa akwai kuɗi a Legas da ma aiki. Aniyata in zo in yi aiki, ban taɓa tsammanin kwanciya ƙarƙashin gada ba.
The little I'm doing now.
Ɗan ƙaramin aikin da nake yi yanzu shine kamasho na cika bas da fasinjoji. Idan akwai santi 25, direban zai ba mu ita. Na kwashe tsawon wata 4 a halin yanzu ina wannan aiki don kula da kaina.
In order to sustain myself.
Boko Haram na yin.
'Yan Boko Haram suka kore ni zuwa Lagos.
Kuma na zo na samu a yanayin garin sai da manage.
Shekara 14 kenan ina kwana a nan. Keke NAPEP ne ya kaɗe ni, ban jin daɗi.
I don't see myself living.
Ban jin zan ci gaba da irin wannan rayuwa har abada. To amma idan haka Allah ya nufa, ya zan yi?
So be it.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An sake buɗe Gatwick, filin jirgin sama na biyu a girma a Birtaniya, bayan da aka rihe shi karo na biyu sakamakon gano jirage marasa matuƙa na drones a kusa da hanyoyin tashin jirage. Har yanzu 'yan sanda na neman masu sarrafa drones ɗin. In ji su, aiki ne na da gangan da a ƙara haddasa ruɗu. Za a ɗau kwanaki da yawa kama al'amura su daidaitu. A Najeriya, an kama ɗaya daga cikin kwamandojin Boko Haram da ake nema ruwa a jallo. An gano mutumin da ake kira Umar a Legas. An ce ya arce daga Abuja makonni 3 da suka wuce da raunin harbi sakamakon gama da 'yan sanda.
Umar ɗin ne ake zargi da kai hari a unguwannin Kuje da Nyanya da ke Abuja a 2015 da kuma jagorantar wani fashi da makami inda aka kashe 'yan sanda 15 a unguwannin Galadimawa da Lugbe da Gwagwalada a Abuja. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barazanar Boko Haram ta sa an rihe ko kuma an ɗage bada darussa a makarantu kimanin 100 a Nijar. A watan jiya shugabannin yammacin Afirka sun yi taro don ganin matakin da za a ƙara ɗauka a yankin tafkin Chadi. A kudu maso gabas an buɗe makarantu masu yawa, wato an rihe makarantu masu yawa tun 2017 saboda tashin hankali a Nijar ɗin. Ana shirin gudanar da zaɓe a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ran 30 ga wannan watan, mako ɗaya bayan lokacin da aka shirya yin satin farko saboda jinkiri wajen isa da kayayyakin zaɓe. A ƙasar da fiye da rabin al'ummarta miliyan 80 'yan ƙasa da shekara 25 ne, matasa za su taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen tafarkin da Congo za ta bi. Ga Alhaji Shoru Kulbali da ƙarin bayani.
Bob Elvis kenan yana rera waƙoƙin siyasa. A cikin wannan waƙar yana tsokaci ne kai tsaye akan shugaba Joseph Kabila, yana kiran da ya yi murabus. Ya ce an sace shi 'yan kwanaki kafin faifansa ya fito, kuma ya yi amanar cewar al'amarin na da nasaba da siyasa.
Yanzu kan matasa ya waye, ba a taɓa mutunta haƙoƙinmu ba, matasa na buƙatar mulki ya koma hannunsu.
Mutumin da ke jagorantar ƙasar Joseph Kabila ya zama shugaban ƙasa ne lokacin da yake da shekaru 29 kacal. An yi kyakkyawan fatan cewa zai kawo sauyi a ƙasar, sai dai bai cika da dama daga cikin alƙawuran da ya yi ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce mutane fiye da 300 ne jami'an tsaro suka halaka a lokacin zanga-zanga tun 2015. A watan jiya ma an kashe ɗalibai biyu a jami'ar Kinshasa. Dorcas Boalelo, wadda ke karatun aikin lauya, ta ce ɗaliban suna cikin takaici matuƙa.
Karancin ruwan sha da na wutar lantarki da na gidajen kwana da rashin ingancin harkar ilimi, duka waɗannan matsaloli da ɗalibai ke fuskanta suna sa su nuna fushinsu idan suka samu dama.
Sai dai ba dukan matasan Kwangon ke adawa da gwamnati ba, duk da cewa suna fama da rashin ayyukan yi da kuma matsanancin talauci. Waɗannan suna taimakawa ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki Emmanuel Ramazani Shadary a kamfe ɗinsa.
Ina jin cewa Shadari zai kawo sauyi a ƙasar nan. Mun san cewa shugabanmu ba shi da mashawarta na gari, amma Shadari mutumin kirki ne kuma ya fara siyasa yana matashi.
Matasan Kwangon dai suna zumuɗin yin zaɓe, amma tambayoyin da ake yi a game da sahihancin ƙuri'ar sun sa ana ta baba akan ainihin tasirin yaƙin neman zaɓen.